بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda cikin ni'imar shi da falalar shi da kawo wannan safiya ta 20 ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya daidai da 12 ga watan bakwai shekara ta 2020. Allah cikin ikon shi da shi ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na garin Dukku, anguwar Bara, domin ci gaba da karatu cikin littafin Ash-Shama'il na Imam Tirmidhi, Allah ya ji shi da rahama. Muna na cikin babi na 48, babu ma ja'a fi khuluqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da ya zo da bayani game da halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. A jiya mun yi shimfiɗa mai tsayi game da abin da ake nufi da halaye da kuma bayanin wato abubuwa hadisan da suka zo da a jumlace, waɗanda suka tattara kyawawan halaye wanda aiki da su da saninsu zai sa mutum ya zama mai kyakkyawan hali kuma ya zama wanda ya nisanci munanan halaye. Sannan mun karanta hadisai biyu a babin. Hadisi na farko, hadisin wato Zaid bin Thabit, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya bayani game da kasancewar shi makwabci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka yi saukar ma Annabi da wahayi, yakan aika mishi ya zo ya rubuta. Sannan wato ya kasance tare da su, idan sun ambaci duniya shi ma ya ambata tare da su, in sun ambaci lahira ya ambata tare da su, idan suka ambaci abinci ya ambata tare da su. Mun ji duk abin da wanda yake nufi, wato manufar dai shi ne Annabi yana tare da su, baya ware kanshi a cikinsu, baya nuna musu wato su maƙasƙanta ne, shi maɗaukaki ne. A'a, yana daidaita kanshi da su tare da cewa shi ba daidai yake da kowa ba. Mun ji cewa wannan hadisin yana da rauni a isnadin shi, amma ma'anar shi hadisi ne, wato hadisi ne ingantacce. Sai hadisi na biyu wanda aka rawaito shi, shi kuma daga Amr bin al-As radiyallahu anhu. Shi ma yana ba da labarin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da mutane. Idan yana kallon mutum yana magana da shi, yakan kalle shi gaba ɗaya kuma ya ba shi cikakkiyar kula da wato hankali, har sai wanda yake wato tare da Annabi yake magana da shi ya ɗauka cewa babu wanda Annabi ke girmamawa irin shi. Shi yasa Amr bin al-As, yadda Annabi yake mishi magana, yadda yake girmama shi, har ya ɗauka cewa duk cikin sahabban Annabi babu irin shi. Shi yasa ya tambaya, ya ce da shi da Abubakar wa ya fi? Annabi ya ce Abubakar ya fi. Ya ce to da shi da Umar fa wa ya fi? Annabi ya ce Umar ya fi. Ya ce da shi da Usman fa wa ya fi? Ya ce Usman ya fi. Sai ya daina tambayar. Ya ce ya ma so da ma, ya gwammace da ma bai yi wannan tambayar ba, saboda ya ci gaba da zaton abin da yake gani ɗin nan. So wannan yana nuna cewa kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam baya rena mutum ko ya yake, yana girmama shi, yana kuma ba shi haƙƙin shi da kuma adalci a tsakanin sahabban shi. Wannan hadisin shi ma mun ji yana da ɗan rauni a cikin isnadin shi, amma ya inganta ta fuskar ma'ana. Hadisin da za mu tashi a yau shi ne hadisi na 345 a cikin littafi na. Ya ce, حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جعفر بن سليمان القبعي عن ثابت عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين، فما قال لي أف أف قط، وما قال لشيء صنعته لم صنعته، ولا لشيء تركته لم تركته.
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحسن الناس خلقا، ولا مسست خزا ولا حريرا ولا شيئا كان ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا شممت مسكا قط ولا عطرا كان أطيب من عرق النبي صلى الله عليه وسلم. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Anas ibn Malik radiyallahu anhu, ya ce: خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين. Na yi wa Annabi hidima na tsawon shekara 10. Sanda Annabi ya hijira ya zo Madina, Anas yana da shekara 10. Mahaifiyar shi Ummu Sulaim ta kawo shi wurin Annabi, ta ce ga wannan ya yi maka hidima. Ya ci gaba da yi wa Annabi hidima har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Annabi ya rasu Anas yana da shekara 20. Saboda haka ya yi wa Annabi hidima na tsawon shekara 10. To ga abin da yake faɗa, wanda duk ka zauna da shi na tsawon shekara 10, to lallai wato duk wani abu da ke tare da kai mummuna da abin da yake tare da shi mummuna akwai, za ka sani, zai san naka, za ka san nashi. To ga abin da Anas ibn Malik yake faɗi, ya ce: فما قال لي أف قط, bai taɓa wato gaya mun magana irin na wato mummunar magana ba tun da yake. Kalma mafi sauƙi wanda za ka gaya wa mutum ta ɓata mishi rai ita ce uff. Wato duk wani abin da za ka faɗa wa mutum wanda zai ɓata mishi rai, mafi ƙaranci shine a ce uff. To ko irin ta bai taɓa gaya mun ba. وما قال لشيء صنعته لم صنعت, bai taɓa ce min akan wani abu da na yi ya ce don me kai wannan ba, tare da cewa baya ganin ɓarna ya yi shiru. Amma kuma abubuwan da ba su kai ya yi magana ba yakan kau da kai, ba komai da komai da yake magana ba. Idan ya san mutum ya yi ƙoƙarin shi kuma wato bai kasa abin da ya kamata irin shi a ce ya yi ba, to sai ya ɗauke kai daga kasawa da ɗan wato matsaloli da za a iya samu. ولا لشيء تركته لم تركت, sannan bai taɓa ce min wani abu game da wani abu da na bari ya ce min me yasa ka bari ba. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحسن الناس خلقا. Annabi yana daga cikin waɗanda suka fi kowa kyan hali, bal shi ya fi kowa ma kyan hali. ولا مسست خزا ولا حريرا ولا شيئا كان ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ya ce ban taɓa taɓa khaz. Alkhazzu shine tufafi da ake yi wanda ake haɗa shi da tufafin alhariri a saƙa, sai ya zama da adon shi da laushin shi, yana da kyan gani, yana da laushin taɓawa. To ya ce ban taɓa taɓa khazzu ba, haka nan hariri ɗin ma tsantsan shi, kai ban taɓa taɓa komai ba ma wanda ya fi tafin hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam laushi. Ya ce ولا شممت مسكا قط, ban taɓa shinshinan wani turare ba na almiski, ولا عطرا, kai ban taɓa shinshinan wani turare ba kowane iri ne, كان أطيب من عرق رسول الله صلى الله عليه وسلم، كان أطيب من عرق النبي صلى الله عليه وسلم. Ban taɓa shinshinan wani turare ba na almiski ne ko wani shi wanda ya kai ƙanshin shi ya kai wato zufan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan hadisin Anas ibn Malik yana bayani game da halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam kyawawa, waɗanda wannan abin baya yi, waɗanda wato suke ƙara nuna kamalar shi ta ɗan adamtaka da kamalar shi ta fuskar wato halaye. Shi ne yana iya zama da mutane kowane irin mataki suke. Kaga Anas a lokacin da wato wannan lokacin shekarar shi 10 ne, saboda haka yana tare da Annabi shekara 11, 12, 13 har zuwa 20. Yarantan shi da sauransu bai hana Annabi ya iya mu'amala da shi mu'amala wacce take irin har da zai ba da irin wannan shaidar ba. Haka nan sanda ya kai ya doshi 20 da sauransu, shekaru irin na wato tashe na balaga wanda galibi ana samun matsaloli a irin wannan, amma duk da haka Annabi ya iya mu'amalantar Anas da mu'amala da take mafi kyau. Sannan shi kanshi Anas wannan yana nuna falalar shi, kasancewar shi shekara 10 Annabi Yadda ya kasance ɗin nan. Saboda haka kenan, wato wannan yana nuna cewa mutum ya zama a cikin abin da ya shafi tarbiyyar shi yana da hikima, yana sa hikinkimu a ciki sama da tsanani da kaushin hali. Baya kausasawa, baya munanawa wajen tarbiyya, sai in abin ya kai ga ya buƙatu zuwa ga haka. Duk sanda aka yi wani abu a inda ba shi ya dace ba, to madadin ya kawo gyara, ɓarna zai kawo. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fi kowa cika da kamala a wato cikin mutane, ya kasance ya fi kowa salo mai kyau da tarbiyya da kuma daɗin zama da daɗin mu'amala. Wannan hadisin hadisi ne ingantacce, Bukhari da Muslim sun ruwaito shi, kamar yadda Imam Tirmidhi ya ruwaito shi a cikin Aljami. Hadisi na gaba ya ce haddathana Qutaybah bin Sa'id wa Ahmad bin Abda huwa ad-Darbi wal ma'na wahid. Qala haddathana Hammad bin Zaid an Salm al-Alawi an Anas bin Malik radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu كان عنده رجل به أثر صفرة. قال: وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يكاد يواجه أحدا بشيء يكرهه، فلما قام قال للقوم: لو قلتم له يدع هذه الصفرة. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Anas ibn Malik, yana cewa, wato yana riwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana indahu rajulun bihi athar sufra. Wani mutum yana kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma inda Annabi yake, ga alamar sufra, sufra wato launin fatsi-fatsi kamar irin turaren za'afaran ne a jikin shi, irin turaren mata. Domin dama mata su ne turarensu ƙanshin shi mai rauni, launin shi mai ƙarfi. Ma'ana launin shi za a gani daga nesa, ba za a ji ƙanshin shi ba daga nesa. Namiji kuma turaren shi za a ji ƙanshi daga nesa, amma ba za a ga launi ba. Saboda haka wannan kenan ya sa turaren da yake turare ne irin na mata. Qala Anas, ya ce wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yakadu yuwajihu ahadan bi shay'in yakrahu. Annabi baya fuskantar mutum da abin da mutum baya so, sai dai in abin ya zama dole. Amma duk yadda zai yi gyara, to yakan yi shi ba tare da ya yi wani abu da zai munana ba. Shi yasa idan mutane suka yi wani laifi, ya san wanda ya yi laifin, amma in ya zo ya hau mimbari sai ya ce, "Me yasa mutane suke kaza? Me yasa mutane suke kaza?" Madadin ya kira sunan mai laifin, to baya yin haka. To haka nan ko da ga shi ga mutum, idan da yadda zai mishi gyara, gyara mai tasiri ba tare da ya fuskance shi kai tsaye ba da abin da ran shi ba zai so ba, to baya yi. Falamma qama, yayin da mutumin ya tashi ya tafi, qala lil qawmi, sai Annabi ya faɗa wa mutanen da suke gurin shi, law qultum lahu yada'u hadhihi sufra. Ina ma in kuka haɗu da shi ku ce mishi ya rabu da wannan irin turaren, irin wannan turaren ba wanda ya dace da shi ba ne. Kenan ku ɗan mar nasiha, ku ba shi shawara. Wannan yana nuna sauƙin halin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kyakkyawan usulubin shi a cikin mu'amala. Wannan hadisin Imam Tirmidhi ya rawaito shi a nan, haka nan Abu Dawud ya rawaito shi a Sunan. A cikin isnadin shi akwai rauni, saboda wannan Salm al-Alawi mai rauni ne. Saboda haka yana da raunin isnadi, sai a ce wato wannan kissar da aka kawo da wannan isnadin, da isnadin bai inganta ba. Amma abin da ake so a fahimtar da mu a cikin kissar na wato sauƙin halin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kyakkyawan usulubin shi ya inganta a hadisai mabambanta. Hadisi na gaba ya ce, حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن أبي عبد الله الجدلي واسمه عبد بن عبد عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا ولا صخابا في الأسواق ولا يجزي بالسيئة السيئة، ولكن يعفو ويصفح.
Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, qalat, tace: lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fahishan. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance mai alfasha ba a cikin maganar shi ko aikin shi, wala mutafahishan, sannan bai kasance mai mummunan mu'amala ba da mutane, wala sakhaban fil aswaq, sannan bai kasance mai hargowa ba da ɗaga murya a cikin kasuwa, wanda yana tafiya yana ihu yana magana ko da kuwa cikin talla ne na abin da yake sayarwa. Wato baya ɗaga murya a cikin kasuwa, domin Allah subhanahu wata'ala ya ce: inna ankara al-aswati la sautul hamir waqsid fi mashika waghdud min sautik. Ka tsagaita a tafiyarka, ka ɗan rintse muryarka, saboda mafi munin wato murya shine sautin jaki. In ya tashi baya la'akari da waye a gefen shi, me ya kamata ya sai dai ɗaga murya ya ta ihu. Saboda haka wannan ɗabi'a ce mummuna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa nisantanta. Wala yujzi bi sayyi'ati sayyi'a, kuma in an munana mishi baya rama abin da aka mishi mummuna da mummuna, walakin ya'fu wa yasfahu, sai dai yakan yafe ya manta, yakan yafe ya manta, saboda kowa yana bayar da abin da yake da shi ne. Shi wancan yana da mummuna, Annabi ba shi da mummuna. Don haka bayan da za a yi a samu mummuna daga Annabi ko da kuwa mishi mummuna. Shi yasa shi yafiya da afuwa ne ke gare shi, iya waɗannan su yake bayarwa. Haka nan Allah subhanahu wata'ala ya yabe shi a cikin Alƙur'ani, ya kuma umarce shi: idfa billati hiya ahsan. Idan ka tashi in an maka wani abu, ka mai da martani da abin da ya fi kyau, ba wai da mai kyau kawai ba, da abin da ya fi kyau. Allah ya ce: fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Sai kaga an waye gari wanda yake adawa da kai ya waye gari mafi tsananin ƙauna gare ka a cikin mutane. Da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaɗa musulunci a duniya, kyakkyawan halin shi, ba da takwabi ba kamar yadda makiya musulunci suke yayatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗauki takwabi ba sai don kare kanshi. An kore shi daga garin shi, sannan an bi shi inda ya hijira ma sau ɗaya, sau biyu, sau uku, duka ana neman a ci zarafin shi, a kawar da mabiyan shi. Don haka dole ya ɗauki makami ya kare kanshi. Saboda haka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki da shi wurin yaɗa musulunci shine ilimi da kyawawan halaye, wanda yake yaƙan mutum duk inda yake, ya kuma canza shi ba tare da ya sani ba. Wannan hadithin shi ma hadithi ne mai ma'ana ingantacce, duk da cewa isnadin shi, a wannan hadithi ne da ba shi da matsala cikin isnadin shi, ya inganta sanadan wa matnan. Akwai sashen shi ya zo a cikin Sahih Bukhari. Hadithi na gaba ya ce: haddathana Harun bin Ishaq al-Hamdani qala haddathana Abda an Hisham bin Urwa an abihi an Aisha radiyallahu anha qalat: ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده شيئا قط إلا أن يجاهد في سبيل الله، ولا ضرب خادما ولا امرأة. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi da isnadin shi zuwa ga Nana Aisha, tana ba da labari tace: ma daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yadihi shay'an qat. Annabi bai taba dukan wani abu ba da hannun shi. Bai ce, bata ce wani mutum ba, wani abu, sawa'un wato mutum ne ko dabba, illa an yujahida fi sabilillah, sai dai in ya fita jihadi nan kam zai riƙe makami. Haka nan wala daraba khadiman wala imra'a, bai taba dukan mai mishi hidima ba, bai taba dukan wata mace ba. Wannan kenan akwai ya wato takhsisun ba'da at-ta'mim. Bayan an ce bai taba dukan komai ba, sannan sai aka keɓance wasu waɗanda galibi suna kusa da mutum ko da yaushe kuma yana sama da su. To amma Annabi bai taba dukan su, bai taba dukan mai mishi hidima ba. Mun wuce wannan a cikin hadisin Anas ibn Malik. Ba wai duka kawai ba, magana ma ta bakin mummuna bai taba ji ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka nan bai taba dukan mace ba sallallahu alaihi wasallam. Tare da haka kuma ya fi kowa cin nasara a tarbiyya. So da haka kenan ƙwarewa da kamala shine mutum ya iya tarbiyya da dabarbaru da hikinkimu.
Babu laifi idan abin ya ci tura, tunda mu ba annabin ba ne. So akwai buƙatar kenan mu za a samu kasawa ta ɓangaren a cikin usulubin da salo da kuma tasiri. Amma dai kamalan mutum shine ya zama yana da dabarbarun da zai canza al'amari, ya gyara shi ba tare da ya kai ga ɗaga makami ko hannu ko bulala ya yi duka ba. Amma idan wuri ya yi wuri, abu ya ci tura, to Annabi ya ce a yi duka, kamar yadda ya ce: "Muru abna'akum bis salati li sab'in wadribuhum 'alayha li ashrin." Ku umarci 'ya'yanku da sallah idan sun kai shekaru 7, idan sun kai 10 kuma har a dake su ma akan sallah, a dake su akan rashin yi, a dake su akan rashin yi da kyau idan sun ƙi su gyara bayan an gyara musu. To haka nan dukkan wani abu da zai jawo su ɓaci, to za a tsawatar musu, za a gaya musu. Idan sun ƙi su gyara, za a ɗauki matakin da ya dace da su wanda zai sa su gyara. Wannan hadisin hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya rawaito shi. Hadisi na gaba ce: حدثنا أحمد بن عبده الضبي قال حدثنا فضيل بن عياض عن منصور عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم منتصرا مطلق مظلمة ظلمها قط ما لم ينتهك من محارم الله تعالى شيء، فإذا انتهك من محارم الله شيء كان من أشدهم في ذلك غضبا، وما خير بين أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن مأثما. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم منتصرا من مظلمة ظلمها قط. Ban taɓa ganin Annabi yana neman ɗaukan fansa akan wani abu da aka zalunce shi ba shi karan kanshi, ma'ana yana faɗa domin kanshi, domin ƙwato ma kanshi wani abu, sam ban taɓa gani ba. ما لم ينتهك من محارم الله تعالى شيء, matuƙar ba a taɓa wani abu daga cikin abubuwan da Allah ya haramta ba, ba a taɓa addinin Allah, to baya fushi. فإذا انتهك من محارم الله شيء, amma da zarar an ɓata wani abu daga cikin alfarma na shari'ar Allah, كان من أشدهم في ذلك غضبا, to ya fi kowa tsananin fushi da nuna rashin jin daɗi, zai ɗauki matakin da ya dace. وما خير بين أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن مأثما. Sannan ba taɓa ba wa Annabi zaɓi tsakanin abu biyu ba da duk ya halatta ya yi su, face sai ya zaɓi mafi sauƙi daga cikinsu, matuƙar ba sabon Allah ba. Wannan duk yana daga cikin kyawawan halaye. Kenan abin da ake so mu koyi da shi a nan shine ya zama abin da ya shafe mu, mu karan kanmu, mu yawaita yafiya da ɗauke kai. Amma abin da ya shafi addinin Allah, to mu nuna fushi, mu nuna rashin jin daɗi lokacin duk da aka taɓa shi, sawa'un daga gidajenmu ne, iyalanmu ne, ko daga wani wuri wanda dukkan mutum yake da ikon nuna fushin shi da rashin jin daɗi kuma ya gyara. To matuƙar an taɓa addinin Allah, ya kamata mu nuna cewa an taɓa abin da yake muhimmi kuma wanda bai kamata a taɓa shi ba. Amma kar a taɓa ka kai ta kumfan baki, kana nuna isa, kana wato tada jijiyoyin wuya, amma a taɓa addinin Allah kamar ba a taɓa komai ba. To wannan alama ce ta rashin kishi na addini, alama ce wato ta mutuwar zuciya, alama ce ta maida abubuwa a rigingine akasi, ka maida sama ƙasa, ƙasa ya zama sama, ka maida abin da yake mafi muhimmanci walakantacce, abin da yake walakantacce ka ba shi muhimmanci. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam an ba shi zaɓi tsakanin abu biyu, yakan ɗauki mafi sauƙi, ba ko da ko ya fi son mai tsananin kuma zai iya, saboda shi abin koyi ne, tausayin shi da al'ummar shi ya sa duk abin da yake mai sauƙi shi yake ɗaukan musu saboda su iya yi su samu lada. Saboda haka komai ya fi neman wanda ya fi mafi, wato wanda ya fi sauƙi, sai dai baya bibiyan sauƙi. Muna fahimta? Wato ba mai bibiyan sauƙi ba ne, ta ina sauƙi yake kawai ya yi. Wannan galibi mai yin wannan to sai ya faɗa cikin munana, wanda ya yi biye wa arha dole ya ci mushe ko. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ake nufi shine abin da yake masu kyau ɗin, to yakan ɗauki mafi sauƙi saboda shine abin koyi, kuma yana so kowa ya dace da abin da yake mai kyau. Za mu dakata a nan.
Sai Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu tashi daga wannan hadisin mai ɗan tsayi. Abin da muka karanta shi ne Allah ya ba mu ladan shi, ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi na kurakurai, Allah ya gafarta mana kurakuran mu, ya ba mu ikon fahimtar su kuma ya ba mu ikon gyara su.